Safiyar wata Alhamis kenan a garin Bosso da ke yankin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, yankin da ke makwabtaka da ƙaramar hukumar Abadam a arewacin jihar Borno, inda galibi 'yan hijirar da ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ya tilasta wa yin hijira a wata ƙasar ke samun mafaka. A baya bayan nan dai, biyo bayan yadda ake samun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram na ajiye makamansu da kuma yadda ake ƙoƙarin dawo da masu hijirar. A kwamitin gwamnatin jihar Borno ya ziyarci jamhuriyar Nijar domin fara shirye-shiryen dawo da 'yan Najeriya 'yan asalin jihar Borno a ƙaramar hukumar Abadam gida Najeriya bayan da suka yi hijira. Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Abadam ya kwashe fiye da tsawon shekaru 7 da babu wanda ke zaune a garin tun bayan fuskantar barazana. A yanzu za a iya cewa garin ya fara dawowa hayacinsa tun bayan samun ƙarin jami'an tsaro na ciki da na makwabta. A baya dai waɗannan dandazon mutanen da a yanzu suka ƙagu da zumuɗin son dawowa gidajensu bayan da a baya suka kasance manoma kuma 'yan kasuwa, lamarin da ya farraka. Wannan shine bakin gadar da ta yi iyaka da Najeriya da Nijar da a yanzu wannan tawagar za su fafata da aikin sa kai. Ɗaya daga cikin matakan nuna son dawowarsu asalin rayuwarsu ta baya shine tashi tsaye don marawa yunkurin gwamnatin jihar Borno ta hanyar shiga aikin gayya da ke da zimmar taimakawa wajen cire bishiyoyin da suka girma bayan da aka kwashe shekaru ba a zama wurin, da zai ba su damar sake kafa ɗangon tubalin wasu gidajen.
Mun zo ne saboda His Excellency Professor Babagana Umara Zulum ya ce a mayar mutanen Malam Fatori. So yanzu mun zo mu yi clearing, mu komi, kuma ka gama tare da Commissioner Reconstruction Rehabilitation. Mun gama clearing, sai mu duba me za a yi, sai mu fara gyara tukuna, fara maganan mayar mutanen Malam Fatori.
Kamar yadda kaka gani ana yanka itatuwa da sauransu, muna so mu yi clearing garin da fari. Idan gama clearance, in Allah ya za a duba gidajen mutane. Idan duba gidajen mutane inda yadda suka ɓaci, za a ba jama'a, kowanne magidanci za a ba shi kuɗin da zai gyara gidan shi, sai a kawo katako da kwana rufe gidajensu. Sai bayan gama tukun mutane za su koma. In ba haka ba, ai ba ina za su zauna.
'Yan asalin wannan garin dai na cike da tsammani da zumuɗin komawa gida tun bayan da suka ƙaura. Duk lokacin da aka yi aikin gayyar aka kuma kammala, akwai ɗan ihsani da ake waɗanda suka halarci aikin gayyar, wanda daga bisani sukan koma Bosso, yankin da suke zama, kafin a yi nasarar dawowa da su gida.
Ni mutumin Malam Fatori ne, kuma gashi Allah da ikonsa yau mun bar garinmu shekara 8, kuma Allah ya taimake mu yau albarkacin wannan gwamnati mai albarka. Gwamna ya turo jama'a, kwamiti sun zo, za a ci gaba da aiki akan gyaran Malam Fatori. To mu muna miƙa godiyanmu ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da wanda suka taimaka mana da addu'a, da waɗanda kuma suka taso da ƙafasu, suka rabo gidajensu, suka baro iyalansu, suka zo su don a yi wannan aiki.
Aikin sa kan ne dai suka ci karo da yaran malam, lamarin da ya razana masu aikin duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na ganin cewa komai ya daidaita da kuma kare lafiyar masu wannan aiki. A yanzu dai za a iya cewa akwai sauran rina a kaba a wannan yaƙi da ake yi da mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram. Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim, Wonderland Television.